Na biyu, kafin ta da sallah, saƙo ne a matakai biyu ko uku. Saƙo na farko zuwa ga wannan mimbarin. Ya mimbara masjidin sahaba, ya kai wannan mimbarin da ka samu shekaru aru-aru kana iya da saƙo na alkhairi. To cikin rahamar Ubangiji, alkhairin zai ci gaba da ɗorewa. Haka muke fata a ko'ina alkhairi ma ya ɗore. 1 ga watan March a nan na faɗa bara, na ce to kada ainihin mimbari ka yi kuka ka ce za ku tafi ku bar ni, a yi haƙuri. Allah cikin rahamar shi darasin ya sake dawowa. Muna roƙon mahaliccinmu ya albarkaci tsayuwanmu da karantarwanmu, ya tsarkake zuciyarmu.
Amin.
Saboda ka yi mimbari, usabbiruk, usabbiruk, raja ilayka fadluk wa karamuk. Allah ka samu ci amfanin haka.
Amin.
Wannan mimbarin da a nan fiye da wajen mutum 100, alhamdulillah, sun musulunta, tun daga fastoci da deacons deacons. To da ka gashi cikin rahamar Ubangiji al'amari ya ci gaba da ɗorewa. Allah ka samu dace, ya saka ma kowa da alkhairi. Saƙona na biyu, saƙo ne na jinjina ga fatan alkhairi, musamman ga majalisar mu ta malamai ta Kano, Majalisar Ulama an Nigeria, na'am, far ta Kano, wanda wannan majalisa ya tamaffal ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Khalil. Allah cikin rahaman shi da iyawan shi da taimakon shi, sai kaga ya zaɓi wasu cikin bayin shi wajen miƙar da tafiya in tana son ta kauce. Allah kar ka sa mu kauce.
Amin.
Farin cikinmu, wannan masallaci shekara 25 ko kuda ba taɓa kashewa ba, ba taɓa samu, sai saƙon alkhairi. To Allah ka dawamar da haka, haka dukkan wani ibadar mu gaba ɗaya. To da haka muna godiya ƙwarai ƙwarai saboda man la yashkurin nas la yashkurillah. Allah ya ƙara majalisa miƙewa, dama a miƙen take, da kuma ɗorewa, dama akan ɗorewar take. To a ɗora kan ɗori don ɗorewa ɗoɗar. Na sha faɗin wannan Hausa. Akan tambaye ni, "Malam, ka yi lacca bayan ɗaurin aure." Ce to, lacca ta sunanta ɗori bayan ɗauri domin ɗorewa ɗoɗar. Ma'ana, bayan ya ɗaurin aure ba, to a ɗora aikin alkhairi bayan ɗauri saboda ɗorewa kuma ɗoɗar. To Allah ya ɗoɗarantar da mu akan aikin alkhairi, ya ƙara wa majalisa albarka da kuma ci gaba da ainihin wato wannan aiki mai matuƙar albarka. Na uku, ai baka tuya kamance da albasa abadan. ‘Yan uwa, Allah sai da ta kai abin hawa yana zuba gare ni. Ya ce wannan ta'atuf da tadamun daga yana haka yake? Ni ina ganin ban cancanci haka ba. Ni miskini ne, ba kowa ba, miskini dan miskini, amma miskinanci na zuwa ga mahalicci na ne, ba ga wani makhluki ba abadan. To don haka ya aka yi wannan ta'atuf har China, har Mexico? Na ce subhanallah. In ka shiga comment section, ce subhanallah, ya aka yi? Wa ya gaya muku? Wa ya sa ku? Ya Allah, to ba gode ma Allah ba ka yi me? Mahaifina Uthman bin Shu'aib, Allah ji kanshi, yakan ce, "Muhammad, in ban gode Allah ba kan ni'imar shi, ai na gode ma azabar shi." Na ci haba baba, gode ma Allah. Ce ai dama ina gaya maka ne ka riƙe godiya Allah a kowane lokaci. Amin. The words of our elders are the words of wisdom. Haka suka ce. Saboda muna godiya gare ku jama'a, ba mu da kalma. Tun daga 'yan kwamitin masallaci da dakarunmu na ainihin agaji da waɗannan samari masu ɗaukan saƙo zuwa ga bangon duniya har birnin Lantsandam, in akwai ma Lantsandam in ji Bahaushe.
Da ƙungiyar ɗalibanmu mata a wannan wuri, da dattawanmu, wallahi muna godiya gare ku. Ba mu da ma harshe, abin daga Allah ne, yin Allah ne. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Sannan na son gaya muku, zama lafiya shine babban abu da ke gabanmu. Akul wani ya faɗa, akul ba tarbiyyar mu ba ne, ba karantar mu bace. Kai, bari in gaya muku, ko ka ji wani ya faɗi bakar magana game da bin Uthman, ban yadda ka tanka mai ba. In ma ya faɗa, na yafe mai. Menene? Za mu je lahira gaba ɗaya. Hiya duniya aqallu min alqalili wa ashiquha adhallu min adh-dhalili tusubi saqam wa tumi wa hum bila dalili. Guda nawa take? Pendoro, cakurkura, waɗanda ke kwance a kabari a yanzu, akwai wanda ya shekara miliyan 1 a kwance a ƙasa, wallahi alazim. Kuma Allah bai tashe shi ba, dan shine wahidul ahadul qahhar duniyan nan. Allah ka gyara zukatanmu.
Muna gode wa Allah, kuma wajibi ne mu ci gaba da godiya ga Allah da kuma tuba gare shi. Ba ka da wata hanyar za gode wa Allah sama da ka tuba. Za ka muna tuba ga Allah kuma roƙonsa gafara. Amma kamar yadda kuka sani shine Masjidin Sahaba za a dinga yin sallah ƙarfe 1, Jami'ar Rahama za a dinga yin sallah ƙarfe 1:30.
Allah saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Allah saka da Allah, mun gode Allah. Alhamdulillah.